Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Hadiza Gabon da Rahama Sadau sun koka kan halin da ake ciki kan matsalar tsaro a Arewa. Tun bayan kisan kiyashin da aka yi wa manoman Zabarmari, al'ummar Arewa ke ta tofa albarkacin bakin su, musamman a kafafen sada zumunta. Wanda shahararrun 'yan fim, mawaƙa, malamai har 'yan siyasa kowa ya koka kan wannan ƙazamin zalunci da aka yi wa manoma. Jaruma Hadiza Gabon ma ta bayyana alhininta ta hanyar wallafa tsakure daga waƙar mawaƙi Fresh Emir cikin waƙarsa ta wasiƙa ga shugaban ƙasa, inda yake bayyana ɓacin ransa a waƙar kan yadda tsaro ya taɓarɓare a Arewa gami da jan hankalin shugaban.
Shugaban ƙasa, wannan aikin ka ne, in mutum ɗaya ya cutu a ƙasa silar ka ne. Domin kai ka ce mana mu zaɓe ka, in ka ci zaɓe talakan ƙasa zai daina kuka. Talaka har kuɗaɗen kamfen suka baka, uba yakan yi gaba da dansa idan ya kika. Ka ci zaɓe muka fito maka barka, garin murnar ka ci ne wani ya kashe mun kaka. Duk da haka mamana tana son ka, ka san me yasa sare da talaka yake maka. Karo na biyu muka kara zaɓen ka, saboda har yanzu kyakkyawan zato muke maka.
Ita kuwa Rahama Sadau tuni ta yi ga masoyanta kan zagayowar watan ranar haihuwarta, game da nuna alhininta kan batun tsaron, inda ta rubuta cewa Disamba ce watan haihuwata kuma wata na ƙarshe a shekara. Wannan shekara ta zo da tarin ƙalubale. Da farko cutar COVID-19, sannan na biyu taɓarɓarewar tattalin arziki, na uku rashin tsaro. Wanda halin da ake ciki shi ya ƙarfafa cin zarafin mata, wanda su suka fi kowa fuskantar ƙalubale. Halin rashin tsaro da ake fuskanta a arewacin Najeriya abu ne da ba za a kawo masa da kai ba, dole ne a ɗauki mataki a kansa da gaggawa. Babban manufar rayuwa shine samar da 'yancin rayuwa mai nagarta ga al'umma. Amma ta yaya mutum zai rayu bayan bashi da siffar mutuntaka? Abun ba hankali a ciki. Ina kiran dukkan wasu masu ruwa da tsaki da su ɗauki mataki su kuma daƙile yawaitar cin zarafin da ake ga mata, su kuma kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya.